الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare ko wannan safiya ta Talata. Yau muna 28 ga watan Rabi'ul Awwal 1446, daidai da 1 ga watan 10 2024, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To gashi bisa alkawarin da muka yi na cewa ranar safiyar Talata za mu ci gaba da karanta fikihun musulunci wurin ibada, kuma in Allah ya ba mu iko har zuwa mu'amala. To muna cikin bayani akan yadda aka samu matsala a ƙasar Mali har ta kai ga wani daga cikin malaman ƙasar ya yi rubutu don ya warware matsalar. Wannan matsala ita ce rashin fahimta da ta samu wasu daga cikin malamai na ƙin fiƙihu da kuma nuna cewa karanta fiƙihun ma ɓata ne. Wannan ya sa da yawa daga cikinsu sun ƙwaƙƙona littattafan fiƙihun ma, sun tona rami sun binne wasu. To wannan littafi da malamin ya yi ya sanya masa suna Hallul Masail fi Sharhi Mukhtasar al-Akhdari, warware matsaloli da aka yi don warware waɗannan damuwoyi, ya yi wa littafin nan sananne shekaru masu yawa, kuma littafi gidan kowa da akwai, shine Al-Akhdari. Ba sai an yi dogon bayani a kansa ba. To alhamdulillah, wannan littafi ne muka ga bari mu fara da shi, alabashi kuma idan mun gama mu ga gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda muke muɗin tukun. Kafin nan akwai ɗan bayani shi ma takaitacce da za mu riƙa cirowa kaɗan-kaɗan, shine bayanin yadda aka samu wannan fiƙihun ma gaba ɗaya tun daga tushe. Ma'ana tun zamanin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun da ƙur'ani yana sauka, kuma babbar manufa ta saukar Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, ya karantar da al'umma su fahimci ƙur'anin kuma su yi aiki da shi. Aiki da ƙur'ani da aiki da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo masana suka yi rubutu don fahimtar da mutane manufofi na Alƙur'ani da manufofi na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi fiqihu zamanin sahabbai, wato mu ce zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbai, to sahabban sun koya a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mafiya yawansu sun lizumci zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana yadda suke yi shine, tunda akwai harkar rayuwa, akwai harkar addini, sai su raba kansu, sai su ce ku ku je ku saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau, mu kuma mu tafi harkokinmu na rayuwa. Su kuma gobe sai su saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗancan kuma su tafi harkokinsu na rayuwa, don duka dole ne a yi haka. Suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan sahabbai suna da yawa, ba wanda ya isa ya iyakance sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa ya yi imani da shi, wannan shi ake cewa sahabi, matuƙar ya mutu a musulunci. To waɗannan ba wanda ya san iyakacinsu sai Allah. To a cikinsu akwai na kan gaba-gaba, shine za mu ambaci sunayensu kaɗan daga ciki. Za mu ce Abubakar na Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, Abu Darda radiyallahu anhu. Kaɗan daga ciki, ba su kenan ba. To waɗannan su ne set na farko, makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kud da kud. Akwai ɗabaka a thaniya, set na biyu, wa haula yu'akhadhu al-ilma an kibariha as-sahaba. Waɗannan kuma da za mu ambata kaɗan daga cikinsu sun karɓi ilimin daga manyan sahabban nan, kuma ƙari da abin da su ma suka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗancan dai su ne set na farko. Waɗannan sahabbai ga shahararru daga cikinsu, amma su ma ba su kenan ba. Ana ce musu al'abadila. Abdullahi, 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 suna ke cewa al'abadila. Waɗanda in aka ce al'abadila a malaman fikihu an san su waye. To waɗannan abadila su ne kamar haka. Na'am. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi Ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Su ma ba su kenan ba, misali ne kawai. Wa qad ishtahara madarisu fiqh sahaba wa ashharu madaris fiqh sahaba, mafi shahara daga cikin makarantun fiqh na sahabbai, Madrasatul Madinatul Munawwara, makarantar Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya assasa ta. Wa ashharu a'lamiha, mafi shahara daga cikin manyan malamanta, Zaid ibn Thabit. Wa ashharu man akhadha an Zaidin asharatun min fuqaha al-Madina. Mafi shahara waɗanda suka zama almajiran Zaid ibn Thabit ga kaɗan daga ciki. Kamar yadda muka sani dai, Zaid ibn Thabit yana cikin manyan sahabbai masana ilimin gado, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa mai daraja, ya ce afraduhum Zaid ibn Thabit, wanda ya fi kowa sanin ilimin gado Zaid ibn Thabit. To kuma ilimin gado saninsa ba ilimi ɗaya ake sani a raba gado ba, ilmomi ne da yawa ake haɗawa bayan sanin fiƙihun musuluncin da sanin nasabobi da kuma sanin lissafi. Daga cikinsu akwai Sa'id ibn al-Musayyab, wannan ana ce masa akhirul mutaqaddimina. Mun sha jin wannan a bakunan malamai, ana ce shine shugaban ma kaman tabi'ai. Abu Salama ibn Abdurrahman, Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud, Sannan Urwa ibn Zubair, Abubakar ibn Abdurrahman, Kharijah ibn Zaid, Sulaiman ibn Yasarin, Abban ibn Uthman, Qubaysa ibn Zu'aib, Al-Qasim ibn Muhammad, waɗannan suna cikin na kan gaba-gaba. Wa ashharu man akhadha anhum Muhammad ibn Muslim az-Zuhri. Mafi shaharar waɗanda suka karɓi ilimi daga waɗannan kuma Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, wato ana cewa Imamu Zuhri ko? Ai muna ta jin sunan. Wa anhu akhadha al-Imamu Malik ibn Anas. Daga Imamu Zuhri Imamu Malik rahimahullahu ta'ala dan Anas ya karɓi ilimi shi kuma. Kun ga kenan abin kaman sarka ne, kaman jan carbi. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manyan sahabban nan da muka ambata, sai waɗanda suka karɓa a wurinsu, sai tabi'ina, sai su Imamu Malik radiyallahu anhu ajma'i. To wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya inganta gare shi cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To waɗannan bayan Allah daga cikin dukkan su gaba ɗaya suna cikin ƙarni mafi alkhairi. Saboda haka duk wani abu da ya zo daga baya sai a duba a ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya aikata ko kuma sahabbansa, ko ya gani bai yi magana ba, ko kuma ya faɗa da baki. To haka waɗannan sahabbai nasa, haka tabi'ina da suka karɓa a wurin sahabbai, haka tabi'u tabi'in da suka karɓa daga wurin tabi'in. Ina fata muna tare. To kaɗan daga cikin wannan insha Allah ta'ala kuma za mu ci gaba da irin wannan bayani sai fiƙihin Madina zamanin tabi'ai. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba kuma za mu shimfiɗa da shi yaya fiƙihun Madina yake a zamanin tabi'ai. Na ɗauko wannan don nuna mana cewa kafin a kai ga Imamu Malik rahimahullah, wato ya karɓi ilimin ne daga waɗanda suke babu kokonto a cikin iliminsu. Allah taimake mu. Daga nan shi kuma Allah ya albarkace shi da almajirai masu yawan gaske a duniya. Da wuya a samu malami daga cikin malamai da ya shahara da yawan ɗalibai kuma suka yi karatu kamar Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. To wannan littafi kuma da za mu ci gaba da karanta, Hallul Masail fi sharhi Mukhtasar al-Akhdari bidala'il, ya kawo kowane abu, ya kawo sai ya kawo hujja. To mun fara karantawa, mun yi muqaddima. A ina muka tsaya? Na'am. To mun karanta wannan wurin ko? To a nan muka tsaya kuwa? Ba mu ce amma ba'ad ba? Eh? To duk sun yi shiru, kai kaɗai kai ke magana, saboda haka na yarda da maganarka inda ba wanda ya musa. Na'am. Wa anna afdal al-ibadati al-fiqh, kuma mafificiyar ibada shine sanin fiqh, domin da shine tun daga farko zaka san ruwan da zaka yi alwala da shi ko wanka na ibada, zaka san yadda zaka yi sallah din, zaka san yadda in ta samu matsala ya za a gyara ta, zaka samu yadda zaka yi zakka in kana da dukiyar zakkar, zaka samu yadda zaka yi je hajji, zaka yi azumi, zaka samu yadda zaka yi sauran mu'amaloli na saya da sayarwa da kuma mu'amaloli da suka shafi auratayya da maƙwabtaka da zuriya da dangi da sauransu da 'ya'ya da iyaye.
Saboda haka afdalul ibadati alfiqh wa afdalud dini alwara'. Mafificin addini kuma shine kamewa. Wara shine mutum ya bar halal don tsoron Allah. Wara malamai suna kwatantawa da cewa mai wara'u shi idan da a ce misali zai to naira dubunsa ta faɗi, naira dubunsa ta faɗi, yana zo yana duba akan hanya, yana duba akan hanya, sai wani ya ce na tsinci naira 1000. To shi kuma ba zai iya gane lambar tasa ba, sai ce kai wannan la'alla ba tawa ba ce. Taka tsantsan ya kai taka tsantsan ko bai kai ba? In kai ne a sai ka ce taka ce kawai, haka ne? To sai ya ce wa ala alihi wa sahbihi, kuma muna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da iyalan gidansa gaba ɗaya, alladhina dhahu bin nufusi wal jahi wal amwali, wanda suka yi wato sadaukarwa, tadhiya, sacrificing, suka sadaukar da rayuwarsu, wal jahi, suka sadaukar da mutuncinsu, wal amwal, suka sadaukar da dukiyoyinsu, wal ahali, da iyalansu, wa diyar, da gidajensu, suka sadaukar fi sabili bina'il Islam, ta hanyar gina musulunci. Wa hamalu ahkamahu wa shara'i'ahu bil aqwali wal af'al, kuma suka ɗauki hukunce-hukuncen musulunci da shari'ar musulunci da maganganu da ayyuka duka, suka ɗauki wannan suna aiki da su. Wal jihadi ila sa'ir anha'i wal anam, haka suka ci gaba da jihadi zuwa dukkan sauran sassa da kuma dukkan duniya. Wa man nahaja manhajahum min al-ulama'i wal fuqaha, wa muna salati ga waɗanda suka bi hanyoyinsu, muna ma'ana muna addu'a ga waɗanda suka bi hanyoyinsu daga cikin malamai da fuqaha'u ila yawmi qiyamin nas li rabbil alamin ko li rabbil allam, ila yawmi qiyamis annasi, har zuwa ranar tashin mutane, li rabbil al'allam, zuwa ga Ubangiji al'allam wanda yake ubangijin duniya baki ɗaya. Amma ba'd, fa'alam, bayan wannan malai ce ka sani, arshadani Allah wa iyyaka, Allah ya shiryar da ni, Allah ya shiryar da kai, ila ma fihi sa'adatuna fi daraini, zuwa ga abin da yake shine rabautar mu a duniya da lahira, daraini gida biyu, wa ma bihi najatuna, da abin da kuma yake shine tsirar mu, wa rahatuna fil halataini, da kuma shine hutun mu a hali guda biyu, fi hayatina, fi rahatina fil hayataini, kuma shine hutunmu a rayuwa guda biyu, ta duniya da ta lahira. Annahu qad zahara fi biladina, malam kamar yadda na faɗa yake cewa haƙiƙa a garinmu وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Akwai tambaya? النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Kan kala wannan sharhin da aka fara an zo rana yau, sati mai zuwa sai a tunda ba a gama shi ba, lokaci ya yi. Za a yi mena tunan da amali.
Wadanda za a kamo?
Eh.
To.
Ba a gama sharhin ba.
Shi ke nan, Allah ya kai Insha Allah ba da
Shawara ne ke bayar.
Kaɗan ba.
Ba tambaya kenan. To shi ke nan. Ba bismillah.
Su waye Ahlul kitabi?
Na'am.
Ahlul kitabi.
Ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara waɗanda suka bi littafin Allah ne. Eh? Wanda suka karkace kuma kafirai ƙarara. Ka gane? Irin Najashi sarkin Habasha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai su yi ƙarya an su tauri su yi ƙaura, su yi ƙaura zuwa ga Habasha don nan ne sarki mai adalci Ahlul kitabi yake. Kuma suka je suka karɓe su hannu biyu. Saboda me? Saboda Ahlul kitabi ne na gaskiya. Ya karɓe su hannu biyu. Kafirai daga Makka suka biyo su za su kashe, suka ce a ba su, su za su kashe. Najashi ya ce a'a, ku zo, saboda adalcin Ahlul kitabi na gaskiya. Ya ce ku zo ku karanta naku, su ma su karanta nasu inji. Da suka karanta sai ce ai wannan abin da suka karanta da abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi daga kwalaba ɗaya suka fito.
Sirri ɗaya.
Saboda haka wani na nuna cewa Ahlul kitabi ne na gaskiya, ya san abin da Allah ya faɗa a cikin littafin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi daidai da abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Saboda haka ma da Ƙur'anin ya zo shi Najashi ya musulunta. Saboda me? Saboda ya gano gaskiya. Ahlul kitabi na gaskiya zai karɓi musulunci. Kamar yadda Najashi ya karɓa, Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Madina ba an ce masa Najashi ya rasu, ya yi masa sallah daga can, salatul ghaib. Ina ka gane mai Ahlul kitabi?
Allah ya saka. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki.
Na wani ya daga hannu?
To lokaci
Lokaci ba.
Darasin baya faɗi. Na'am.
Fassala ma ujmila.
Salama.
Fassala ma
Fassala ma ujmila. Malamin ya zo ya yi bayani dalla-dalla daga abin da aka dunkula shi. Ujmila abu dunkulalle, fassala ya yi bayani dalla-dalla. To na yi bayani dalla-dalla?
Lokaci yayi ba.
Tambayar da nake ita ce, wato kamar karatun da aka mana na yau da na wancan satin na nuni da cewa fiƙihu dai akwai tun zamanin sahabbai.
A ƙwarai
A shi ne za mu karasa.
Shi ne ya kamata a ɗan bayani.
A ana nan.
Ai, ya wuce.
Ai ya wuce ba dan bayani. Wannan abin da yake Mun fara sai mun karanta yi duka abin da na rubuta insha Allah.
Abin da aka fara kenan yau. To, malam
Za mu gutsura yaya fiqhun ya samu asali.
Yawwa, shi ne.
Shi ne abin da
To Allah ya saka da alkhairi. Kuma gaskiya ni abin da nake gani ya kamata mu ɗalibai mu yi wannan bayanin da malam ya fara shi na tushen fiqhun nan tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sahabbai. To abu ne wanda ya kamata a sa hankali sosai a riƙe shi, don abin da yake sa mafi yawa daga cikin matasanmu ake ta majajjawa da su kenan. Wasu daga ciki.
Yawwa.
Ai na ce mafi yawa daga cikin su, wasu ba duka ba, ake ta majajjawa da su. Sai a ce maka ga hadisin annabi, kana na ruwanka da maganar wani ƙato? To kenan an jahiltar da shi wanda ya binkici hadisan da ayoyin Alkur'ani, ya yi bayani, ya ciro a nan, ya ciro a can game da harkar fiqh kenan. Kaga shi gaba ɗaya an aje shi waje ɗaya. Allah ya ƙara amana, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka lokaci yayi, ba za mu tsawaita ba. Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa mahaifanmu, ya gafarta wa mahaifan su malam da aka wannan masallaci saboda su. Sannan malam Allah ya bashi lada, zuriyarsa da tamu Allah ya ɗaya bata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله